أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
ثم أغزاه وآنسه بما ذكره أمن قبله ووعده بالنصر بقوله تعالى.
Sannan Ubangiji maɗaukakin sarki ya rarrashi shugaba sallallahu alaihi wasallama da kuma cewa zai ba shi nasara akan abin da ya faru da faɗin nan nasa mai girma da ɗaukaka.
ولقد كذبت رسل من قبلك الآية.
Hakika an ƙareta annabawan da suka zo gabanin kawa, ba kai ne ma faru ba ya Rasulullahi. Haka annabawan da suka zo gaban ka suka yi ta fama, aka dinga ƙaryata su, aka dinga yi musu abubuwa iri-iri. Na ka kai haƙuri.
فمن قرأ لا يكذبونك بالتخفيف.
Wanda ya karanta fa innahum la yukazzibunaka ba da shadda ba, ba a ce la yukazzibunaka ba.
فمعناه
To ma'ana ta sa
لا يجدونك كاذبا.
ai ba za su taɓa samun ka faɗi magana a ganta saɓani ba, wanda wannan an yi dogon zance akan wannan a kisimi na biyu. An yi magana mai tsawo kan abin da ya shafi shugaba, yadda ka san jiya ba za ta dawo ba, haka nan ba zai faɗi magana a bita kuma a gaba haka ba ne. In dai ya faɗi magana to magana haka take, bai taɓa faɗa saɓani ba, ba a cewa ma ƙarya. Ya faɗi magana a bita a samu maganan nan an samu saɓanin abin da ya faɗa, tunda Allah ya halicce shi ba taɓa yin haka ba. To shine fa innahum la yukzibunaka.
وقال الفراء والكسائي.
Alfarra'u da Kisa'i sun faɗi haka.
لا يقولون إنك كاذب.
Ba wanda zai ce kai mai sarefa ne ya Rasulallahi.
وقيل لا يحتجون على كذبك ولا يثبتونه.
Wata maganar aka ce ai ba za su kafa hujja a bisa a ce sun samu wani abu to tun ajiya har yau ɗin nan. Duk sanda ya faɗi magana to haka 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 maganar nan za ta kasance. Ka je ka bi maganganun da shugaba ya faɗa a kan sha'anin mulki da al'umma za su gamu da shi, yadda duk za a yi mulki hatta na siyasan nan namu, da yadda za a yi shi, da yadda masu mulkin za su kasance, manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya faɗa, ya kuma ba da mafita da yadda za a yi. To kuma gashi zamani ya zo, an zo an tadda abu yadda ya faɗa ɗin kuma. To
ومن قرأ بالتشديد.
Wanda ya karanta da cewa fa innahum la yukazzibunaka,
فمعناه لا ينسبونك إلى الكذب.
To ma'anarsa ba za su iya dangana ka zuwa wata magana ta ƙarya ba.
وقيل لا يعتقدون كذبك.
Wata maganar aka ce ai ba za su iya ƙudurce cewa kai mutum ne wanda kake faɗa ba daidai ba. Kowa ya san mai gaskiya ne. Kafirai su Abu Jahil duk sun san mai gaskiya ne. Musuwar ɗan makaramata da ita tambayi Abu Jahil, ka bani labari ya ami, litukhbirni a Muhammadun sadiqun am kazibun, gaya mun mai gaskiya ne ko mara gaskiya ne. Abu Jahil ya duba dama da hagu, ya ga ba kowa sai su kaɗai, sai ce da shi wallahi inna Muhammadan la sadiqun. Yace na rantse maka da girman Allah annabi Muhammadu mai gaskiya ne. Yace kuma da shi wa ma kazaba Muhammadun qattu, wannan bai taɓa ƙarya ba, ba hanyar ma da zai faɗi ƙarya. In ji Abu Jahil fa malam, a san ai gaskiya ta tabbata.
ومما ذكر من خصائصه وبر الله تعالى به.
Ba ma wai zo ya faɗi magana a ce wai a bita, ya yi wani abu kurun wanda a ɗan adam zai ga abin, to ya wannan abin yake. Idan ba an faɗa a kissa ba, zai ɗauki za shi unguwa, zai je a ƙasar Madinati, sai ya ga sahabbai yana fitowa, ya ce za su raka shi daga cikin ahalin suffa. Saboda haka sai ya ga duk cikinsu ba mai takalmi, shi ma sai in shiga gida ya cire nasa takalmi. Suka taho suka tafi a ƙasar Madina ba takalmi. Dama al'adarsa wani lokacin sa takalmin, idan takalmin bai samu ba sai tafiya sa haka. Suka yi tafiya doguwa. Idan yana tafiya sallallahu alaihi wasallama yana ciciran nan, to sai ya dinga tafiya a haka kafarsa ba takalmi. Saboda haka sai can daga zamanin ƙarshen duniya yanzu, wai kuma daga baya aka yi bincike an gano idan mutum yana tafiya, idan ya lazumci takalmi baya cire takalmi, to ciwon kafa zai kama shi. Sun gano cewa a jikin ƙasar nan akwai wani magani da in dai kana buƙatar ƙafarka ta samu lafiya, to a samu wani lokaci da ba takalmin ƙafarka kana tafiya. To shugaba ya riga ya gama nuna wannan, ba wata gwaninta da kuka yi mana. Tunda Allah ya ce da kana lakum fi rasulillahi, an gama. Suka ce in dai ka yi tafiya ba takalmi wani lokacin hakan nan ƙafarka, to akwai wata kariya da Allah ya saka a cikin ƙasar nan wanda in ya shafa ƙafarka to ba kai babu wannan larura. To shi shugaba ya san da wannan, to sai ya aikata irin wannan. Lokacin da yake shan ruwa da siffar da yake shan ruwa, duk likitoci sun bita sun ga cewa wannan hanyar in kai da yadda yake cin abinci, idan ka bi wannan kai da ciwo har abada a duniya. To shine gaskiyar ta. Ai shi gaba ɗayansa sunansa Sayyidina Sidiku, shugaba gaskiya kurun, ba ma wai a ce wani mai shi kansa shine gaskiyar ba. Ta.
ومما ذكر من خصائصه وبر الله تعالى به.
Yana daga abin da aka ambata na daga keɓance-keɓancen manzan Allah da kuma gagarumin alkhairin Ubangiji da ikwarara akan manzan Allah.
أن الله تعالى خاطب جميع الأنبياء بأسمائهم.
Cewa Ubangiji maɗaukakin sarki ya yi zance da gaba ɗayan annabawa kowanne da sunansa.
فقال يا آدم.
Sai ce, ya Adamu, uskun anta wa zawjukal jannata. Kai Adamu, malam ka ji fa yadda suka wannan kiran take. Gashi kuma shine uban talikai ma gaba ɗaya. Amma fada Allah ta ce, ya Adamu, kai Adamu, uzkur uskun anta wa zawjukal janna. Kaga sai Allah ya ce, bai ce ya nabiyallahi Adamu ba, saboda sarkin kibur ya ne, mai jin iko ne da ƙasaita, wanda idan an faɗe shi kuma ya yi ƙasa. Sai ya ce ya Adamu, sai mai zai faru? Rabbu ne ya kira abdu, don ya kira shi da wannan suna daidai ne.
يا نوح.
Zai ce ya Nuhu, uhubid bi salamin minna wa barakatin alaika. Ya ce da Nuhu, kai annabi Nuhu. Amma a ce asad, a ce nabiyan lahi Nuhu ko Rasulallahi Nuhu, a Allah zai ce ya Nuhu, ya kai Nuhu. Allah labarin sama za a bayar, inna arsalna Nuhan ila qaumi Nuhu, Allah ne ya faɗa.
يا إبراهيم.
Kakan annabawa Annabi Ibrahim, ya Ibrahim, wa nadainahu an ya Ibrahim. Muka ce ya kai Ibrahim.
Fitaccen annabi shi ma mai girma, kakan annabawa ne.
يا موسى.
Allah ya ce ya Musa, kai Annabi Musa.
يا داود.
Ya kai Dawudu.
يا عيسى.
Ya Isa.
يا زكريا.
Duk haka zai ta kiransu. Ya Zakariyahu, inna nubashiruka bi gulam. Kai Zakariyahu ne ma bishara. Sarkin kasaita ne fa yake kiransu da wannan suna, yana kiransu za su kife a ƙasa. Sai labbaik Allahumma labbaik, mun ansa da kiran.
يا يحيى.
Ya kai ya haya, ya haya, khudhul kitaba bi quwwa. Sai a ba da umarni yanzu. Eh, fada ce ta kafaita, mahalicin komai, wanda baya jin tsoron kowa, baya jin tsoron komai. Kaji yadda yake gaya wa tsarkakan annabawa masu girman daraja tsaftatattu.
ولم يخاطب هو إلا يا أيها الرسول.
Amma bai taɓa magana da shugaba ba sai dai kaji ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai babban annabin nan.
يا أيها النبي.
Ya kai wannan babban annabi. Haka Allah yake ce masa.
يا أيها المزمل.
Ko ya ce ya ayyuhal muzammil.
يا أيها المدثر.
Ko ya ce ya ayyuhal mudassir. Da za ka karaɗe Ƙur'ani sai dai ka ga haka. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Amma aka zo wajen da zai ce ai ita wannan ka'idar kamar yana cewa akan manzon Allah na ajiye ta, amma kowane ne duk inda aka zo ni sai in yi bayani, in ji Allah. Yanzu ba maganar Yahudawa ba, suna cewa Annabi Ibrahim ai ba Yahudi. Nasara suka ce ƙarya kuke, Annabi Ibrahim ba nasare na nasara ne, ba na ku ba ne. Allah ya ce kai zan raba muku rigima. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, kaji fa, wala nasaraniyan. Shi Ibrahimu ba ba Yahude ba ne, ba ba nasare ba ne, walakin kana hanifan muslima. To Ibrahim nawayi? Allah ya ce inna aulan nasu bi Ibrahima. Kaji fa ya kuma ta Ibrahimu ne, a kansa fa ake rigimar. Yace a nan fadar dai kawai Ibrahimu za a ce. Inna aulan nasu bi Ibrahima allazina tabu'u. Sai ce wa hadha nabi, zai faɗa annabi Muhammad, wa hadha nabi. Kaga haza ɗin nan da ya faɗa da alu da lanjayen jikin annabiyu, ba wanda ya san me aka kunsa na girman annabi a ciki har a tashi alkiyama. Yace shi ba a faɗan nasa suna. Isa ya ce to kai dokan nan fa ba wai a nan iya fadan nan ba ce, ko ma bayi na gaya muku ku kiyaye kanku, kar in ji wani yayi rashin ladabi ya faɗi sunan annabi haka. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Kar in so mu jin wani ya kira annabi haka, ba sunansa ba ma, a zo kalma ma Allah ya ce ban yarda ba sai an zabo mai kyau. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqulu ra'ina. Kar in so mu jin wani ya ce da annabi ra'ina, zan karya kowane ne shi. Abinda za ka ce unzurna nazara ya Rasulallah, abin da za ku ce ke. Duk kuma wannan fa yana nan Qur'ani a ajiye, so Allah yake yi bayi su dinga budawa suna gani. Dan abu dan kankani yanzu Allah ya faɗe shi sau ɗaya a wuce kansa, malam ka bi shi ka kasa gane ƙarshen ilimin da aka zuba a ciki. To ya kuma shugaba yadda yake da wannan abu gabaki ɗayan shi kansa ƙur'anin yaban sa yake. Duk abin da aka faɗa a cikin ƙur'anin shi ake gayawa, ba kai ake gayawa ba, ba ni ake gayawa ba. Allah ya ce kai ne abokin zance na ya Muhammadu, Zan gaya maka ainihin yadda Qur'ani yake. Haka Allah ya gaya maka. Zalikal kitabu la raiba fi. To da kai nake gayawa. Duk bayi na duba ba wanda ya san magana da shi. Saboda haka idan kibur ya umma ya kuma motsawa, ko abun ba kai zan nufa ba, zan dai kai zan gayawa. In ya so suna da hankali sun gani sa gane da su nake ba da kai nake ba. Magana ce dai ba su yi san yi da su ba. Sai ka je na cewa la in ashrakta la yahbadanna amaluka. Da kayi shirka zan rushe aikin ka gaba ɗaya. To yanzu da shugaba ake wannan magana? Allah ya ce na duba ne ban ga wanda ya san gaya mar haka ba. Saboda haka kai ya kamata in gaya wa su sun ji sa ɗauka dai da su nake. Amma ni ba da wani abokin zance in ba kai ba. Ce anta abdi wa rasuli shine ma'anar haka. Kai ne bawana, kai ne manzona. Saƙona in zai zo ko wani zan gaya wa kai zan faɗa wa, in ya so shi ka gaya mar. To yanzu a ganin mu, a ganin kintacen ɗan adam yaya girman wannan yake a gun Allah? Zai yiwu a ce an wuce gona da iri a zancensa? Akwai zurfafawa idan an yi wata magana a kansa? A ina aka ga zurfin ma? Ai ba gani ba tukunna, ai ba gano komai ba, ba a ce komai ba a kansa. Shehu ya ce idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la tastashil kufra. Ka ce bawan Allah ne, shugaban halitta Allah ne, to ita zai roma mukamin da ka sani da wanda ma baka sani ba. Duk ka ce ya kai nan ya wuce nan gurin ba. Kada ka ce shi Allah ne, shi ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Eh, manzon Allah ne, jakadan Allah ne. Ita kanta ubudiyar ma shi abin yabo ne a kanta, shi abin yabo ne a kanta. Dan ku duk sanda ya ce da wani annabi abdu, to sai ɗauko ya ce shi wannan abdun wane ne. In ku ya ce abdu yi shiru, to ka san da wanda yake, ka san da wanda yake. Subhanallazi tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. To da annabi ka gani, da manzon Allah yake. Subhanallazi asra bi abdihi. Ba za ka ji an ce an faɗi sunan wani ba, amma da ya ce wa zukur abdana sai ce Ayuba, wa zukur abdana Dawuda, duk zai faɗi sunansu. Annabi Isa da ya ce inni Abdullah, da iyaye suka zo sai da Maryam ta ɗauko shi. Ai na ji ka samu da take ku tambaye shi. Ba za mu yi magana ɗan cikin tsimman goyo ba. Sai ce a ku tambaye shi. To ɗan cikin tsimman goyo zai magana sai ce inni Abdullahi atani alkitab waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sai Rabbul Izzati ya ce zan maka gyara kai Isa. Zalika Isa ibn Maryam. Ai da sai ka ce inni Abdullahi Isa ibn Maryam. Ka ja baki ka shiru sai na faɗa Isa ne ba wancan Abdul ba ne da an faɗe shi ake yin shiru. Wannan duk ishara ce zuwa ƙasai ta shugaba. Mutane su duba su gani zuciyarsu, ka ga Allah me zai kimsa musu a zuciyarsu, wanda idan sun rayu a doron ƙasa su rayu da aminci, su rayu da nagarta a gurin Allah. Idan kuma ranar kiyama an tashi, su tashi suna sarakunan muhabban manzan Allah. To abin da ake buƙata kenan. Shi annabi shine sirrin rayuwa, shine sirrin komai. Duk rikicewar abin nan da ka sani yanzu, billahi lazi sirrin annabi ne ya karanci a cikin zukata. Amma duk wata matsala da aka sani a duniya ta gyaran al'amari ba a kawo ta a rediyo yanzu? Ai ana faɗata. Masu tunani, ai abu kaza da ifaru kaza ne, abu kaza da ifaru, matsalolin nan da ake yi kaza ne ifaru, kowa ita bayani. To.
Amma ba a tsallaka kan ruhul arwahi, ainihin ƙwayar sirri na sirrin shugaba ya sauka a zuciya, a samu tsantsan muhabban nan tasa, mutum ya samu ɗanɗanin imani yadda shugaba ya faɗa, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Lokacin da san annabi ya istiwa'i a zuciya, sai mutum ya dinga san so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Daga nan ba za a yi rigima ba, ba za a yi hasada ba, ba za a yi kidnapping ba, ba za a yi fashi ba, babu abin da za a yi, sai dai alkhairi ita kaiwa ina komowa, ina kaiwa ina komowa a cikin bayi. Amma da zarar an rasa hasken shugaba, hasada za ta zo, girman kai zai zo, jin nafi wani zai zo, ƙoƙarin a kashewa na bashi da haƙƙi zai zo, duk al'amari zai zo gashi nan iri-iri. Sai an samu hasken manzan Allah, a samu wannan ruhaniyar, to sai kaga komai yayi daidai. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ba mu, Allah kuma ya yanta mu, ya ɗauke mu daga cikin dukkan bala'i. To.
الفصل الرابع.
Wannan fasali na huɗu kenan.
في قسمه تعالى بعظيم قدره.
A cikin rantsuwar Ubangiji madaukakin sarki da babban alƙadarin annabi. To, kaji kuma wani abun kuma. In fa za a yi rantsuwa da Allah ake yi. Alƙali ya ce, to ni na leƙa na ga kuma shi wanda ita in za a yi rantsuwar a yi da shi, to yanzu kuma ina rantsewa da alƙadarin annabi Muhammad.
قال الله تعالى.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa.
لأمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Na rantse da rayuwarka ya shugaba Muhammadu, kaga mutanen nan a cikin mayansu ne suke tafa gauniya.
اتفق أهل التفسير في هذا.
Kaga ma'abota tafsiri sun yi ittifaki a cikin wannan.
أنه قسم من الله جل جلاله.
Cewa rantsuwa ce daga Allah mai girma da ɗaukaka.
بمدة حياة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Da muddar rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama shekara 63 nan. To haka yake.
وأصله ضم العين من الأمر.
Asalinsa umri ne, la umruka, to sai aka dawo la amruka.
لكنها فتحت لكثرة الاستئمال.
An yi mata fataha ne ita allakafan nan saboda yawan amfani da ita.
ومعناه.
Ma'anarsa.
وبقائك يا سيدنا محمد.
Ma'anarsa na rantse da zamanka a doron ƙasar nan ya annabi Muhammad. In ji Allah ba, na rantse da shekara 63 da za ka yi a duniya.
وقيل وعيشك.
Wata maganar ya ce wa'aishika, na rantse da rayuwarka ya Rasulallah.
وقيل وحياتك.
Wata maganar aka ce duk dai rayuwar ce, na rantse da rayuwarka ya shugaba.
وهذه نهاية التعليم.
Alƙali iya ce ni dai na duba ban ga wani girmamawa da ta wuce wannan ba. In aka ce wannan to ƙarshen girmamawa kenan wani.
وغاية البر والتشريف.
Shi ne matuƙar nagarta da kuma girmamawa.
قال ابن عباس رضي الله عنهما.
Sirna Abdullahi ɗan Abbasin Allah ƙara yadda a gare su ya faɗa.
ما خلق الله تعالى وما زرع وما برأ نفسا أكرم عليه من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
In ji Sirna Abdullahi ɗan Abbas ya ce ma khalaqa Allahu nafsan, Allah bai halicci wani rai ba, wa ma zara'a nafsan, bai halicci wani rai ba, wa ma bara'a nafsan, bai halicci wani rai ba dai akrama alaihi min sayyidina Muhammad, wanda yake mai girman daraja kamar annabi Muhammad. To kamar tambaya aka yi masa, me yasa ka faɗa haka?
وما سمعت الله تعالى أقسم بحياة أحد غيره.
Yace na rantse ni ban taɓa jin Allah ya rantse da rayuwar wani in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama.
وقال أبو الجوزاء.
Abul Jauza'i ya faɗa.
ما أقسم الله تعالى بحياة أحد غير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ubangiji bai rantse da rayuwar wani ɗaya a duniya ba sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, saboda shine rayuwarsa duk sakan ɗayan cikin rayuwarsa bai tafi ba a yi amfani da shi ba. Duk motsi, duk lahaza ya ba da haƙƙin Allah a cikin wannan lahaza. Duk mintin da aka yi a cikin rayuwarsa shekara 63 nan, a duk sakan ɗin da igilma, to abin da Allah yake so yi a wannan sakan ɗin ya yi. Na haka isa ita rayuwar take daban tsoro, take daban mamaki, kuma ba za a je ƙarshen ta ba. Shekara dai 23 nan kaji yadda ita ta kira zuwa ga bayi, zuwa ga Allah. To 23 nan har yau gudu su kuwa ake a cikin ilimai, kowa ya yi iyayensa ya tafi, wani ya kama ya ci gaba. Har gobe littattafai ne suke fitowa akan shekaran nan guda 23 na annabtan nan da sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya rantse da ita.
لأنه أكرم البرية عنده.
Domin shi ne mafi girman talikai nan ga Ubangiji.
وقال تعالى.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa.
ياسين.
Allah ya ce, na rantse da kai ya Annabi Muhammad.
والقرآن الحكيم.
Shine Yasinu ai. Babban mutum kenan wanda ya cika jab al-insanul kamil. Sai na Ja'far Sadiq ya ce ai Yasinu din ma ya sayyidu yake nufi, ya shugaba.
الآيات.
Karance ayoyin gurin mana zaka ga darajojin shugaba.
اختلف المفسرون في معنى ياسين.
Malaman tafsiri sun yi saɓani a cikin faɗin Allah Yasin a bisa zantuka daban-daban.
على أقوال. فحكى أبو محمد المكي.
Abu Muhammadin Maki ya hakaito.
أنه روي عن النبي صلى الله عليه وسلم.
An rawaito daga shugaba sallallahu alaihi wasallama
أنه قال.
cewa shugabanmu ya ce,
لي عند ربي 10 أسماء.
ina da wasu manyan sunaye a gurin Ubangiji na guda 10.
ذكر منها أن طه وياسين اسمان له.
Ya ce a ciki akwai ɗaha, sunana ne a fadar Allah, Yasin ma sunana ne.
وحكى أبو عبد الرحمن السلمي.
Isa aka ce ita Yasin ita ce kalbul Qur'an, kalbul Qur'an Yasin. Ɗaha ma sunan manzon Allah, ita ma suratu ɗahe kaga ita ma sirrin ɗahan ai sunan Annabi Muhammadu. To duk waɗannan surorin guda biyu girman su da girman abin da yake cikin su ba ƙarami ba ne. Yanzu ya ɗaha ɗaha ɗa musu hannu 9 ne, ha'un ɗin kuma 5 ne, ba 14 kenan ba, 14 kenan. To saboda haka wannan 14 su ne sunan Allah Al-Wahhab, mai bayarwa. To ita ɗaha izu ɗaya ce cif. To idan wani abu ya taso maka kana jin tsoron wannan abu, ko wani aure ko wani muhimmin buƙata, akwai ɗaha a ciki, a cikin duniyan nan a ƙur'ani akwai ta, kuma ka ji tsoron wata buƙata ta taho, to wannan baka san alƙur'ani, baka san sirrin shugaba ba. Sai a ji a ɗauki ita ɗaha, ka samu makaranta ka ce ku biya min ita adadin sunan ɗaha, ba 12 kenan ba, to billahi lazi sai Allah ya baka wannan abu. Sai a karanta ta adadin ɗaha, ba 14 kenan ba, kaga izu 14 kenan. To a karanta a ce Ubangiji saboda wannan ɗaha ɗin nan nake na karanta wannan nake so alamun ce mu. Yace to ai dama suna na Alwahabu, mun dace da ɗaha, to na baka buƙatar ta. Haka yake. To sunaye ne guda biyu daga sunayen manzon Allah.
To.
وحكى أبو عبد الرحمن السلمي.
Abu Abdurrahman Sulami ya hakaito.
عن جعفر الصادق.
Daga Sayyidina Ja'far Sadiqu.
أنه أراد يا سيد.
Sayyidina Ja'far Sadiqu ya ce abin da Allah yake nufi a nan ya sayyidu, ya kai shugaba. To wasu sun ce kar a ce shugaban ba, ya faɗi sunansa yadda aka faɗe shi. To ya ce kuma la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum li ba'd ko ka du'a ba'dukum ba'dan. Kar ku sake ku kira shi da irin wannan suna, ku yi masa ladabi, to ku ce ya shugaba. To.
مخالفة لنبيه صلى الله عليه وسلم.
Allah ya yi haka ne don magana da Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
وعن ابن عباس.
An karɓo daga Sayyidina Abdullahi dan Abbasin.
ياسين.
Da Allah ya ce Yasin, ma'anarsa ya cikakken mutum.
يا إنسان. أراد سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم.
Yana nufin shugaban mu tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi.
وقال.
Ya faɗa.
هو قسم.
Ya ce huwa ƙasamun, ai rantsuwa ce da sunan manzan Allah.
وهو من أسماء الله تعالى.
Yana daga sunayen Ubangiji maɗaukakin sarki.
وقال الزجاج.
Azzajjaji ya ce,
قيل معناه.
aka ce ma'anar Yasin, Ya shugaba Annabi Muhammadu.
يا سيدنا محمد. وقيل يا رجل.
Wata maganar aka ce ya rajulu, ya cikakken mutum.
وقيل يا إنسان.
Wata maganar aka ce ya insanu, ya cikakken mutum.
وعن ابن الحنفية.
An karɓo daga Ibn al-Hanafiyati.
ياسين يا محمد.
Ya sinu, ya shugaba Muhammadu.
وعن كعب.
An karɓo daga Ka'abul Ahbari.
ياسين.
Ya ce ita Yasinu ɗin nan
قسم أقسم الله تعالى به قبل أن يخلق السماء والأرض.
wata rantsuwa ce da Allah ita kafin ya halicci sammai da ƙasai.
بألفي عام.
Da shekara miliyoyi miliyoyi. Eh, kar ka ce bi alfai abin wai da shekara 2000. Malam, shekarun nan sai Allah ne ya san adadinsu, sai Allah ne ya san adadinsu.
يا سيدنا محمد إنك لمن المرسلين.
Tun a wancan ba a yi sama ba, ba a yi ƙasa ba, sai Allah ya ce ya shugaba Muhammadu, innaka laminal mursalina, babban annabi ne kai.
ثم قال.
Sannan sai ya ce,
والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين.
na rantse da Alƙur'ani mai hikima ce, hakika cewa kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kana cikin manzanni.
فإن قدر أنه من أسمائه صلى الله عليه وسلم.
To idan an kaddara cewa Yasinu da Ɗaha sunayen manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama,
وصح فيه أنه قسم.
kuma ya inganta an yadda cewa rantsuwa ce,
كان فيه من التعظيم ما تقدم.
to abin da yake cikin na daga ta'azimi ya tabbata.
ويؤكد فيه القسم عطف القسم الآخر عليه.
Yana daga abin da yake ƙarfafa cewa Yasinu rantsuwa Allah yake da manzan Allah, haɗafin da i na rantsuwa a gaba da ice Yasin wal Qur'anil Hakim. To wal Qur'anil Hakim ai rantsuwa ce, to ima Yasinu rantsuwa ce aka adabta wal Qur'anil Hakim akan.
وإن كان بمعنى النداء.
Idan ya kasance da ma'anar kira ne,
فقد جاء قسم آخر بعده.
to wata rantsuwar ce ta zo bayan sa.
لتحقيق رسالته.
Don tabbatar da aiken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
والشهادة بهدايته.
Da kuma tabbatar da cewa shi shiryayye ne.
أقسم الله تعالى باسمه.
Allah ya rantse da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وكتابه.
Ya rantse da littafin da Annabi ya zo da shi.
أنه لمن المرسلين.
Cewa shi shugaba yana cikin manzanni.
بوحيه إلى عباده.
Da hanyar wahayinsa zuwa ga bayinsa.
وعلى صراط مستقيم.
Kuma shi shugaba shi yana kan as-siratul Allah ne ya faɗa fa. Yasa dole mutum ya yi taka tsantsan a wajen ayoyi, wajen hadisai da suke magana akan cewa ga tarku aula ko an yi zunubi ko an, Allah ne fa ya ce innaka laminal mursalina ala siratin mustaqim. Kai baka taba sauka daga kan asiratul mustaqim ba. Shine kubun Allah ko? Saboda haka ma'ana baka taba saba mun ba. To ina zai yi sabo? Ba sabo a tare da shugaba. Sai sirrin Allah kawai. Wani abun a gane, wani abun ba za a gane ba. Kullum mutane su dinga yi wa kansu wannan bitar, su dinga gane cewa yadda kake ganin wani mutum ko wani mai mulki ko wani mai ilimi ko wani saraki ko wani mai dukiya, ka dinga ganin halayensa suna caccanjawa, ishara ce ko kuma ka fahimci cewa akwai caccanjawar halaye. Akwai halin da an ga wani a ciki ko wani abu ma ake so a tambaye shi ba za a tambaye shi ba, saboda yau ina cikin hali kaza, an aka ga ina yanayi kaza, an san yana cikin hali kaza. To wannan a hawalu na halar annabi sun fi miliyan 1000. Halaye, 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 hali, hali. Don haka Allah ya halicci a kaɗabul a hawali a da'irar manzan Allah, ya ajiye su kuɗuban hali ne su kawai, masana ne na sanin ahwalul habarati. Kai abubuwan da in suka fito, an da kai nan ka sani, to yanzu zai tashi tsam daga nan gurin sai ya koma nan. Idan fadar Allah za ta yi magana da shi, ta yi magana da shi da wani harshe da kasan ana magana da shi, to in aka tashi wani lokacin sai a yi magana da shi da wani harshen da baka san ma ana magana da wannan yaran ba. To duk waɗannan abubuwa ya kamata mutane su san su. Idan ba su san su ba, su dinga gusawa suna matsawa kusa da waɗanda suka san wannan abu, sai su dinga tambayar su cewa nan yaya abun nan yake, nan yaya abun nan yake. Iya mujarradin sanin wata doka ba zai gamsar ba. Ka duba ka ga wannan dai ba gashi Allah ya faɗa ba, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ya shugaba Muhammadu, ba fa za fa ka iya shiryar da wanda kaga dama kake so ba. Ni ne nan kawai nake shiryar da wanda na ga dama, kai ko ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Sannan sai Ubangiji ya dawo a cikin ayar kuma fa ba inda aka je, ba da sai a ce can wani zance ne aka yi ta yin sa dogon zance. A cikin dai ayar kuma idawo ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Yace na rantse da girma na da buwayata, in ban da kai ba mai shiryar da bayi akan tafarki. To yanzu wani irin yare kake da shi, kowace irin dokar larabci kake ɗaukowa za ka iya ɗorawa a nan don ka iya fitar da fuskoki a nan? Ba za ka iya ba, kuma dokokin ba za su yi aiki ba. Sai dai ka ce mun sallama ko mun yadda yadda i faɗa haka abin yake. Ya ce in ban da kai ba mai shiryawa akan tafarkin gaskiya, saboda Allah ya ba shi komai, ya ba shi komai sallallahu alaihi wasallam. Duk galibin waɗanda suka yi imani da shi tasarrufi ne na sirrin shi, hidaya aka ba su. Su waɗanda aka tafi fagen yaƙi wani yaren ne kurin ake yi da su, ba wai buƙata ake dan mun fita fagen yaƙi ku musulunta ba, ba wannan ake magana ba. Wannan wani abu ne, wata doka ce ta Allah, ka fita yaƙi ka je a buga duk abin da za a yi. Amma yana zaune sai ka ga mutum 400 sun zo. Daga ina kuka fito? Labari muka ji yunwa ake a garinmu, to kuma mun san cewa kai ne makoman masu yunwa. Yunwa muke ji nan, kowa da izo ba musulunta za mu yi ba, hadiya muka zo ka ba mu, ka ba wa kowa nan abin da zai ishe shi, saboda an yi yaƙinin ittifaƙan yanzu kai ne makoma kowa, in ji kai ni ɗan Sa'idu. Ce saboda haka mu abinci muka zo karɓa a gurinka. Sai ya dinga murmushi, ya dinga murmushi. Yake Umaru, Yace labbaika ya Rasulallah. Yace ɗebi mutanen nan su 400 nan gaba ɗayansu, ka tafi kowa ka je ka bashi abin da zai wadace shi. Ku tashi ku je. Yanzu sai na Umar ya zauna da annabi tsawon zamani, amma billahi lazi bai san wannan yaran ba san da aka yi shi. Bai san da wani hali annabi ya faɗi cewar Umaru zuwa fa suke da safe su ce kwana kaza ma ba a dafa abinci a gidansu ba. In wani abin ya zo sai a ɗiba a basu. Amma yanzu yana cewa da shi ka ɗebi mutum 400 nan, kowa ka kurabu sai ka ba shi abin da zai ishe shi. Na Umaru ya numfasa, sai kai ya Rasulallah, ni kai na gida na an daɗe ba abinci ba. Yace Umaru je ka sallame su. Yace ku biyo bayana. Da kai dan Sa'id ya ce ni ne shugaba, haka na bi bayan Umaru. Muka je ya ɗauko mukulli, na ga ya buɗe wani ɗaki, muka shiga. Muna shiga sai na ga wani buhu, buhun abinci, buhun abincin bai kai girman akuya ba, dududun abu bai kai akuya tana kwance ba. Sai na Umar ya ce to kowa ya dinga shigowa ɗaya bayan ɗaya, in duk wanda ya shigo sai a sallame shi sai ya fita. Sai to shi kenan su 400 ba, ya za ka ga yawan mutum 400? Na Umar ya ce idan ka shigo, in ji da kai na ɗan Sa'idu, sanhu ne dama ƙato, sai ka buɗe shi, me kake so? Eh a'a, ni nau'in abinci kaza nake so. To buɗe. In ya dinga zazzaga maka wannan buhun na cikin ɗakin nan, sai sanhon nan ya cika tab, an rasa yadda za a ɗauka, sai a yi maka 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 fita. Wannan ma haka, wannan ma, sai da aka sallami mutum 400 nan, sai ya ga an ɗauki sirrin samu an danka a jikinsa a lokacin. Nan kuma shugaba an manta da magana Umaru ma, an shiga zancen wasu abubuwa. Ya dawo ya ce duk mutum 400 nan na sallame su. Ya ce to shi kenan ya yi kyau. Suna a daidai lokacin kuma suka da suka ce to sai imani kuma, alakana mana kalmar shahada. Sai ce to wannan kuma sai in zan ba ku, amma abinci ai su Umaru ma za ba ku. Saboda haka sai ba su kalma, aka raini zuciyarsu kuma. Wannan abincin kowa ya tafi da shi, ba shi ba siyan abinci a duk duniya. Wasu ma suna ganin duk abin da ranka yake so shi za ka ɗiba a gurin, in gwal kake so shi za a cika ma buhun da shi a baka. Shi sa Shehu ya ce a ya awwalan lil awwalina Muhammadu wa Ahmadu mahmudun dukal hamdu yanbasi. Da kai hamdu ta shimfiɗa a doron ƙasa. To in Allah ya baka sirrin ma'arifatul hamdi da imtisadinta akan kauni, da cewa annabi shine almashhadul a'zam na sirrul hamdi, to ka gama wahalar duniya, ka gama wahalar lahira. Ba za ka sha wuya a duniya ba, ba za ka sha wuya a lahira ba. Haka yake. Isa da yayi wafati ya basu duk sun karɓa a hannunsa, ba sa jin tsoron buƙata ta yau da gobe. Su wa'annan sahabban ya ba su asma'u na tasarifi, ya ba su alkanzul a azamu, wani kurin a jikinsa aka liƙa masa. Ba a so ka ce komai ba, ba dai samu ba ne, to ka dinga ɗarsawa a zuciyarka, shikenan. Haka yi musu. Sai kuma ya ce na baka aljanna ma gobe alkiyama ba za ka shiga wuta ba. To shikenan. To haka shugaba yake. To kar ka ɗauka kuma tarihin jiya ne, yanzu ma ya fi yin wannan aikin ƙwarai. Wallahi yanzu ma wannan aikin yake yi, ba dainawa yi ba. Kai dai ka tsaya ƙofarsa, ka tsaya ƙofarsa, kai masa hidima, kai taimaka salati, billahi lazi sai kaga abin da Allah zai maka. Ƙwarai. To mu je.
لتحقيق رسالته.
Saboda tabbatar da risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
والشهادة بهدايته.
Da kuma shaidawa da shari'ar nan tasa.
وعلى صراط مستقيم من إيمانه.
Kuma sannan a bisa tafarki madaidaici daga imani da Allah.
أي طريق لا أوجاج فيه ولا عدول عن الحق.
Ai wata hanya ce babu karkacewa a cikinta, babu bauɗewa ga barin Ubangiji a cikinta.
قال النقاش:
Naƙashi ya faɗa.
لم يقسم الله تعالى لأحد من أنبيائه بالرسالة في كتابه إلا له.
Allah bai taɓa rantsewa da wani mutum Allah ya ce na rantsewa na annabi ba ne sai annabi Muhammad. A duk annabawa bai rantse musu ba. Wani annabi ne, inna arsalna nuhan ila qaumihi wa ila Madyana aqawm shu'aiba. Ba wani zama gana shi ku shugaba rantsewa Allah yake yana kuma rantsewa. Yana rantsewa saboda risalar shugaba malam muhimmancinta ya isa. Isa aka faɗa ka je ka duba yadda ya dinga faɗar risalar nan. Idan ya shi kansa sai idan ga gaya masa ina na aiko ka ya annabi Muhammad, ka shaida kai manzan Allah ne. Ije ya gun nasara ice ya ahlul kitab qad ja'akum rasuluna, ga manzona nan ya zo. Ya ce wa arsalnaka lin-nasi rasula, na aiko ka kai babban manzo ne zuwa ga mutane. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ka gani wani lokacin kuma ya ce Muhammadun Rasulullah, wallahi kai, wallahi kai manzan Allah ya shugaba Muhammad. Kuma bai taba ba wani wannan title din mubtada da labari na tabbatar da risala a sai akan annabi. Ce wa kafa billahi shahida, ce Muhammadun Rasulullah. Allah ya ishe ka shaida, ni ne na san cewa kai ne Muhammadun Rasulullah. Sai dan wani bai yadda ba, ba ruwana, in ji Allah. Sai dan wannan ɗin da bai yadda ba, ni a guna babu shi. In ya haɗo don ya kamba shi da Yahudawa suka ce an gaya mana kai ba manzo ba ne. Malaman Yahudu sun tabbatar kai ba annabin Allah ba ne. Sai Allah ya ce lakin Allah ya shahadu bima anzala ilayka. Ko minti ɗaya ba su yi da faɗa ba sai ka Jibril. Allah ya ce ni kwa na yadda na shaida kai manzan Allah ne. Wal mala'ikatu yashhaduna, duk mala'ikuna sun yadda kai annabi Muhammadu manzan Allah ne. Yace wa kafa billahi shahida. Da na faɗi mala'iku dan ƙara kambamawa ne, amma ba ruwana da shaidan mala'iku, ni kaɗai na ishe ka ya Muhammadu. Sai ce wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ba mu albarkacinsa. Wa'anda suka kai mu zuwa ga wannan sha'ani na soyayya shugaba, Allah ya saka musu. Shehi Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya jaddada masa rahama, Allah ya saka masa da alkhairi. Dukkaninmu yadda muke a nan kowa Allah ya masa tukuici da sirrin mahabba, Allah ya mana tukuici da sirrin mahabba, Allah ya ba mu sirrin mahabbati, Allah ya sa mu kusan annabi akan komai, Allah ya raye zukatanmu, Allah ya raye zahirinmu, ya raye baɗininmu, ya taimake mu, ya ɗauke mana bala'in duniya da na lahira, albarkar wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam. A yau an yi rashi a Zaria, an rasa ɗaya daga cikin manya-manyan almajiran Shehu Ibrahim, si da Hamal, Allah na kaula haɗin nan, Allah ya karɓe shi a yau, za a yi fiddayi a gare shi, Allah jaddada masa rahama. Akwai wani Shehu Malam Usamatu shi ma a Zariyan ne, shi ma Allah ya karɓe shi. Duka Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya kai rahama kabarinsu, Allah ya sada su da shugaba, Allah ya yalwata kaburburansu, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Idan an zo addu'a sai a yi musu, a karanta musu abin nan fidda'i, Fatiha ɗaya, ayatul kursi 10 a